Sai ga mutum an tsage mai huska bayau bayau, wai shine bakabe, wai a nuna shi bakabe ne. To sai me in ka zan bakabe? Haka Gobirawa su ma suna yi ko? Tsaga Gobirawa. Haka 'yan uwansu Yarbawa. Kaga ya nuna kenan duzuri a guda ce, da Yarbawa da Gobirawa da Kabawa, tunda duk tsaga suke yi ga fuska, kuma tsagar ta yi kama da juna, ko ba ta yi kama ba? Da ta Yarbawa da ta Gobirawa da ta Kabawa. Sai mai hankali ma ke iya bambancewa, wannan ta Kabawa ce, wannan ta Gobirawa ce, wannan ta Yarbawa ce. Kaga duk irin wannan tsaga ta kabilanci, su ma Fulani suna yi aiko? Fulani suna tsaga. Ina suke yi? Nan gefen ga suke kalangu. Wani kalangu suke yi. Da Arawa masu 11-11 su ma suna yi ko? To ka gani. To duk dai wata tsaga dai ta ko an yi ta ne saboda neman kyawo kamar wadda ake ga huska, ko kuma an yi ta ne saboda nuna kabilanci, ai wani dan kabila kaza ne. To yan an ka ce dan kabila kaza ne, me za a baka? Wani abu ake raba ma yan kabila lannan da ake son ka fito daban don kada naka rabo ya tsere maka, ko me ma'ana? Kaga jahiliya ce kawai. Ina fatar kun fahimta. To duk wannan tsagar da kun gani ba ta da kyau. Kanawa su ma suna da tsaga ai ko? Uku uku ɗan gajera da su ƙara mata tsawo, don 'yan ƙanana ƙanana suke yi, uku nan uku nan, na Kanawa kenan. Haka ko waɗanne mutane dai suna da irin tasu tsaga. Sai dai alhamdulillah, irin wa'azuzzukan da malamai Izala sun ka tahi tsaye suna yi, ana wayar da kan mutane. Kaga yanzu duk tsagan nan kai ya waye, yanzu an rage. Da kyar yanzu wanda za a haifar maɗa ce a yi mai tsaga Kabawa ko ta Gobirawa ko ta Arawa ko dai duk dai ta wani ƙabilanci, da kyar. Duk an sade, ba bambanci tsakanin Bafulatani da Bakabe, ko ba haka yake ba? Kaga ga wasu mahaukata nan da Allah ya azama wahala, wai sun suka su haddasa yaƙi da gaba tsakanin Fulani da Hausa. Da ce akun makara. Yanzu ai ko gwamnati ba ta iya fitar da Fulani daban, Hausawa daban. An riga an cuɗanye da juna. Kabawa sun zo sun yi aure ga Fulani, Fulani sun zo sun yi aure gare su, kuma duk an hayayyafa, zuri'a na nan ko'ina. Gobirawa sun zo sun yi aure ga Fulani, su ma Fulani sun aure ɗayan Gobirawa, sun aure Gobirawa. To ya zaka fishe su daban? Don haka wannan in dai kwangila ce, to mu mun ce kun makara. Sannan mutum ya taɓa fitowa ya ce shi jarumi ne, amma kuma ya ɓoye kansa. Ina jarumta take? Yanzu in ba mahaukaci ba, wake biyar wanda baka sani ba? Ai su fito ga fili. Akwai wata hatsabibiyar mace tana nan tana zagin mutane, wai ita ta iya zagi. Ta fito ga fili in tana da zuciya, tun ta ce jaruma ce. Jarumi baya ɓoyo. Ina fatar kun fahimta. Don haka magana cewa a haddasa gaba tsakanin Fulani da Hausawa, na ji wata rana tana cewa wai ana cewa akwai Hausa Fulani, ta ce ƙarya ce, babu Hausa Fulani, Hausawa daban, Fulani daban. Na ce to shi ke nuna jahila ce. In baki taɓa ganin Hausa Fulani ba, ga Bello ya bu kallatan ni ne Hausa Fulani. Eh? In babu Hausa Fulani ko guda Najeriya, to ni Hausa Fulani nake. Saboda babana ba Fulatani, mamata ba Haushiya. To yanzu an haife da to kenan ni menene? Hausa Fulani. Don haka cewa babu Hausa Fulani ƙarya take yi. Dama kuma ƙarya ce ya ce. Sannan kaga shi ke nuna cewa a tashi Hausawa su tashi Fulani sun kashe kakanninsu su rama, shi ke nuna ba musulma ba ce. Domin musulunci ya zo ya kashe gaba tsakanin ƙabilu, ya kashe abin ga ta'assubanci. Me ake kira nai? Eh? Tribalism, eh. Musulunci ya zo ya mai da mutane abu guda.
Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira da Makka ya koma Madina, ya iskan makabilu biyu manya na Madina, kabila Aus da kabila Khazraj. Akwai gaba ta sama da shekara 100 tsakaninsu. An yi yaƙoƙoƙa iyaye da kakanni da iyayen kakanni da kakannin kakanni, an kashe mutane masu yawa. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yini guda ya tara su, yayi sulhun su, an ka roƙi juna gafara, shikenan sun ka koma kamar wani abu bai taɓa faruwa tsakaninsu ba. Wannan shine aikin musulmi. To yanzu mu da mun ka karanci wannan, kuma wata jahila za ta zo ta ce mana mu saki abin da muka karanta cikin littafanmu na addini, cikin Qur'ani, abin da Qur'ani ya karantar da mu da hadisai ingantattu na manzon Allah, mu saki mu kama magana wata ja'iran mace wadda kuma hayyo ba a san kowa ce ce ba. Eh, iyaka dai sai dai ka ji muryarta tana zagin mutane, wai ce ta iya zagi. Ki fito ga fili in ke iya zagin, ki fito ga fili ki zage zagen. Amma mutum na ɓoyewa ya sare ka noƙe, to wa zai biyarta? Sai hasararru ƴan uwanta. Amma duk musulmi ya san wannan abubuwa da ake yi a cewa a haddasa gaba tsakanin Fulani da Hausawa. Mu ba ruwanmu da Fullanci, ba ruwanmu da Hausanci. Mai muke bugun gaba da shi yanzu? Musulunci. Don haka ba wai ba Fulatani ko ba Haushe ba, in yamuri in ya shiga musulunci mu ya zan uwa, kamar uwa guda uba guda tsakaninmu da shi. In yamuri akwai wata alaka tsakaninmu da inyamurai. To inyamuri wannan Ibo ko Tibi ko baka tafi gudansu duk yan musulunta, to mu tsakaninmu da shi mun zan yan uwa. Don haka maganar cewa wai a zo a yi faɗa, wanda maganar ke makara. Amma in baka ki makara kuma ga fili nan matsa. In don zagi ko baki isa zagi ba, tun da dai kika ɓoyo ke ɓoye, a fito ga fili mana. Yaƙi inda gaske yaƙi za a yi, ba gaba da gaba ake yaƙi ba, to a fito ga fili. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. To shine yanzu muna magana tsaga ko tsoratarwa daga tsaga, walwashi ma da mai tsaga, wal mustawshi ma da wadda ake yi matsaga, da mai yi da wadda ake wa, wadda ke nema a zo a yi mata tsaga. To duk za mu ji meye matsayinsu. Wannan mesa da mai aske gashin gashin gira, shi ita ce na misa mai kun san suna mata suna da wata tabi'a ko gashin gida ana kwalliya da shi, suna kwalliya. Wasu sun ka zo bakin masallaci kuma sun ka azama na wasu ƙauyawa ne. Me yake sai suwa? To mata suna da wata tabi'a wurin kwalliya, gira wannan sai a aske ta, a aske ta, a mai da ita yar siriri. Ina fatar kun fahimta. To wannan shi ma laifi ne. Kaga duk abin da Allah ya halitta an ka ce ai tamfarin da shi, to renawa ce ga aikin Ubangiji. Reni ne kuma canzawa ne daga halittar Allah. To shine wannan mesa da mai aske gashin gira, wal mutanammisa da mai nema a zo a aske mata gashin girarta sai a mai da shi. Yanzu in kuna kallon mata, ba na ce ku ji gaba da kallon mata ba, amma in kaddara ta sa kun zaka ga sun mai da gira SCD da haka, da wani nau'i ne an jawo ta haka, an yi mata wani lankwasa, wani nau'i ne wai na burgewa, na kwalliya. To wannan za mu ji matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga irin waɗannan. Wal mutafallija, sannan da mai buɗe haƙoranta. Mai buɗe haƙora? Wushiriya, mai yin wushiriya artificial, man-made wushiriya, ba da ita ake haihuwar mutum ba. Wushiriya tana ƙara ma mutum kyawu, da duk yayi da ya buɗe baki zai ƙara kyau wushiriya. To amma in Allah bai yi ma ita ba, kuma ka zo ka ce sai ka yi wushiriya da gangan, to wannan shi ma laifi ne. Shine almutafallija, mai nema a yi mata wushiriya. Ita ba a haife ta da wushirya ba, nema ta kai. Akwai waɗanda ke zowa wasu da ƙanƙara, wasu da wani abu da suke sawa, sai a buɗe a yi gap tsakanin haurin na gaba na sama. Ba shi ne wushirya ba? To ita ce mai yi, ita ce almutafallija. Muna tare.